Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 32. Mu'azzam ya jinjina kai yana faɗin, amma sai bayan wannan rana kika canza layin. Haka ne? So babu shakka wannan saƙon ya iso miki. Wannan karan Amir ne ya magana. Ka ji abin da ta ce, ofisa. Ba ta yi receiving saƙo ba. Gidan biki ne, kar ka manta. Kuma ita ɗin amarya ce, wacce aka sani da zafin kai. So za a iya turo saƙon wayar na hannun wani, don haka ba lallai ne ita ta yi receiving ba. Sannan da kake maganar canza layi, an san da yawan amare suna canza layi idan suka yi aure. Don haka ina shawarta ka da ka daina ɗaura client ita laifi kai tsaye. Sannan sauran tambayoyinka zai fi kyau ka ajiye su, ka sanar da lauyanka har zuwa ranar da za mu tafi kotu. Amir na gama faɗin haka ya miƙe yana gyara zaman suit ɗinsa. Shi ma Ma'azam miƙewa yana aika masa wani kallo. Dole sai kin yi magana, Safina. Sai kin yi magana tun kafin a je kotu. Na miki alƙawari. Za ki faɗi komai. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice daga ɗakin. Ana fito da Safina za a kai ta cell ta ci karo da Musaddiq. Ya tsaya yana mata wani irin kallo. Sai ta roƙi sajan ɗin da ta batta ta yi magana da ɗan uwanta. Musaddiq ya ƙaraso yana zuba mata ranannin idanunsa. Da kyar ya iya buɗe baki ya ce, tambaya ɗaya nake son na miki. Me yasa kika aikata? Me yasa, Safina? Me yasa kika raba ni da Ikram? Wallahi ban aikata ba, ta faɗa tana girgiza kai. Musaddiq, ka yadda, ban san komai ba. Jinjina kai yayi, sannan ya ce, idan har ya tabbata akwai sa hannunki a kisan Ikram, to ki manta kina da ɗan uwa Musaddiq. Daga haka ya juya ya fice, Safina tana kiran shi amma bai saurare ta ba. Haka sajan ɗin nan ta tasa ƙeyar ta zuwa cell. Wai yau Safina Marwa Gamji ce a cikin cell. 'Yan sanda na tsare da ita. Abin da ko a mafarki bata taɓa hasaso kanta a irin wannan yanayi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas idan bawa bai mutu ba, to bai gama ganin jarabawar rayuwa ba. Sai masifa Safina take tana faɗin a zo a fidda ta daga cikin cell ɗin nan, ita ba za ta iya ba. Ke ki mana shiru! Wata sajan ta daka mata tsawa. Mu ba ruwanmu da gidanku kuna da hali, gara ma ki fara koyon zama a nan. Dan nan gaba kaɗan gidan yari za ki tafi. Ko kin ɗauka a five star hotel za a aje ki, da za ki ishi mutane da ihu? To kar ma ki tsammanin za a baki wata kulawa ta musamman don kina matar Inspector Gamji. Yanda ake ma kowane mai laifi da ke cikin cell ɗin nan haka ke ma za a miki. Idan kuwa kina son rangwame to ki buɗe baki ki faɗi iyakacin abin da kika sani. In kuma ba haka ba, yanzu kika fara zama a cikin nan. Daga nan har zuwa ranar da za a dangana ki da prison, idan ba a yanke miki hukuncin kisa ba kenan. Safina ta zaro ido waje tana girgiza kai. No, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Na yi imani da Allah ban aikata ba, babu kuma wanda ya isa ya hukunta ni akan laifin da ban aikata ba, ban kuma san waye aikata ba. Amir, ka yi duk yadda za ka yi ka fitar da ni daga nan wajen. Ta ƙara shi tana duban barista Amir kamar za ta yi kuka. Ki kwantar da hankalinki Safina, za ki fita daga wajen nan. Na miki alƙawari. Ya faɗi yana jinjina kai alamun tabbatar da kalamansa. A ɓangaren Ma'azam ko gaba ɗaya zuciyarsa a jagule take. Ji yake ƙirjinsa na masa wani mugun nauyi, kamar ya gaza ɗaukar abubuwan da ke zuciyarsa. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi, ba a jikinsa ba har duniyarsa ma. Ga kansa da ke wani irin sara masa kamar zai rabe gida biyu. Sun jima tare da Asad, har dare Asad na shawartarsa da ya ɗauki abubuwa da sauƙi, kafin daga bisani suka yi sallama da juna. Bayan rabuwarsa ya tsaya a wani kemis ya sai maganin ciwon kai sannan ya nufo gida. Yana shigowa ya zube a falo yana lumshe idanunsa da tunanin abubuwan da suka faru a ranar. Rana ce da ta kasance mai tsawo a gare shi. Kiraye-kirayen sallar isha da aka so mai ne sa ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Sai da ya tsaya dubi ƙofar ɗakin Sadiya na ɗan lokaci, sannan ya mai da dubansa zuwa ga katafaren hoton aurensa shi da Safina da ke aje a wajen. Take ya ji zuciyarsa tana masa wani zafi, kansa na ci gaba da sarawa. Ya sake limshe idanunsa a hankali sannan ya nufi nasa ɗakin. Tana jin taɓa ƙofa ta miƙe daga zaunen da take tana aikin kuka. Ba kukan abin da matar Mu'azzam da ‘'yan uwanta suka yi mata ba. Kukan rashin sanin halin da ahalinta ke ciki. Yinin ranar kuka kawai take, ga tsananin ciwon kai da ya addabe ta. Ta fito da sauri tana leƙen ta ina za ta gan shi ta tambaye shi ko an samu su Umma, amma bata gan shi ba. Baya kicin, sannan baya falo. Ta dubi ƙofar ɗakin da take tunanin nasa ne, a hankali ta limshe idanunta wasu hawaye na gangaro mata. Sai kuma ta koma nata ɗakin. Ta gabatar da sallar isha da tana aka kira har wasu masallatan sun shiga. Ta jima tana addu'o'inta tana sauraron ko za ta ji ya buɗe ƙofar ɗakinsa, amma shiru bata ji ba. Ta soma tunanin ko dai ya fice daga gidan ne bata ji fitarsa ba. Aiko bata ci zama ba. Ba za ta bari ya fice ba tare da ya sanar da ita komai game da neman mahaifiyarta da 'yan uwanta da ya mata alƙawarin zai yi ba. Ba zai yiwu ya kulle ta a wannan kurkukun ba, ya hana ta fita neman ahalinta, sannan shi ya kasa yin komai. Ta miƙe da sauri ta fito tana neman shi a cikin gidan. Baya ko ina, Amma ga motar sana'a harabar gidan. Tabbacin yana nan a cikin gidan kenan. Ɗakinsa ne kawai ya saura bata duba ba. Yau kam za ta shiga domin ta san wani hali Umma da sa Habib suke ciki. Ta isa jikin ƙofar ɗakin ta murɗa handil ɗin a hankali, nan ta ga ƙofar ta buɗe. Ɗago idon da za ta yi sai ta hange shi kwance akan sallaya, yana sanye da jallabiya mai ruwan sararin samaniya. Sai ta kama huci, wato ma kwanciyarsa ya zo yayi, mahaifiyarta da 'yan uwanta suna can ba a san duniyar da suke ba. A zuciya ta shigo cikin ɗakin tana faɗin, "Inspector, ka tashi ka sanar da ni halin da ahalina suke ciki. Ba zai yi ka ajiye ni a wannan kurkukun da ka kira gida ba. Sannan ka zo kai kwanciya ka ba tare da sanin ina ahalina suke ba." Shiru ta ji bai amsa mata ba, bai ko motsa daga kwancen da yake ba. Nan ta soma raura da idanu, cikin rawan murya ta ce, "Na san kukana da damuwata ba zai sa kai abu ba, amma dan Allah na roƙe ka, ka ƙyale ni na fita na nemo su da kaina. Dan Allah inspector, ka kwatanta kanka a halin da nake ciki, dan Allah." Ta ƙara shi kuka na zuwar mata. Har lokacin yana nan kwance bai ko motsa ba. Abin ya so kula da Sadiya, ganin ya bata baya ko jiwa bai ba balle ya amsa ta. Ta ƙaraso ta inda fuskarsa ke kallo, sai ta ga idanunsa a limshe. Takaici ya kuma cika ta. "Inspector!" Ta kira shi daidai saitin fuskarsa. Shiru bai amsa ta ba, sai ta fara bubbuga gefen sallaye tana kiran sunansa. Nan ma dai shiru bai amsa ta ba, kuma bai buɗe idanunsa ba. Nan fa tsoro ya so kama ta. Sai ta ga kamar ma bai numfashi. Ta ci gaba da bubbuga gefensa tana kiran sunansa. Ganin da gaske kamar bai numfashin ya sa ta matso da kunnenta saitin hancinsa don ta ji ko dai baya numfashin. Ai ko nan ta ji kamar baya numfashi. Ta girgiza kai tana ɗan ja da baya tare da faɗin, "Baya numfashi. Yanzu ya zan yi? Na shiga uku ni Sadiya. Ya zan yi? Wa zan kira?" Ta soma girgiza kai cikin birkicewa da tunanin me ya kamata ta yi. Mai gadi, eh, shi zan kira, bari ne sauri na kira shi, ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Sai dai kafin ta miƙe Ma'azam ya kamo hannunta ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Zaro ido tai tana kallon fuskarsa, wanda har lokacin idanunsa a limshe suke, yana sakin murmushi a hankali. Ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya shaƙi ƙamshin jikinta yana faɗin, "Turaren ki yayi daɗi." Takaici ya cika Sadiya, wato dama duk yana jin ta yi banza da ita. Tana maganar neman ahalinta shi ta turare ma yake. Ita da ko turaren bata saka ba, bayan kayan wanka masu ƙamshi da ya tara mata a toilet. Ina ma ta ga wata nutsuwar fesa turare. Ta shiga kokawar cire jikinta daga nasa tana faɗin, "Ka bani tsoro, ni da Allah ka sake ni. Ka sake ni inspector." Bai sake ta ba sai ma sakin murmushi da yake, ya kuma ki buɗe idanunsa da ke limshe. Sai idan kunnenta ya ce, "Da gaske na baki tsoro? Kin zaci kin rasa ni ko? Kar ki damu, ba zan mutu ba har sai mun kammala aikinmu." Sadiya ta ture shi da ƙarfi tana faɗin, "To ka mutu ma mana, damuwar waye? Abin da zai dame ni kawai shine ka mutu ba tare da ka samu ummata da ƙannena ba. Bayan shi ban da matsala da mutuwarka." Sai yanzu ya buɗe limsassun idanunsa wanda da gani zaka fahimci bai da lafiya yana dubanta da su. Har yanzu murmushi ne akan fuskarsa, yana duban yadda take sakin huci. "Kada yake kuskuren faɗawa sona, don ba zan taɓa son mace kamar ke ba," ya faɗi idanunsa a kanta. A yatsina ta dube shi, sannan ta ce, "Na gwammace in mutu da in soyayya da kai inspector, don haka sai ka banni in fita in nemo ahalina." Ya kuma murmusawa, kafin ya ce, "Kina son sanin inda ahalinki suke?" Ta yi saurin jinjina kai tana dubansa. Shi ma ya jinjina kai ya ce, "Ban da lafiya, kuma ina buƙatar wanda zai kula da ni. Ko za ki tsaya a nan ɗakin tare da ni ki kula da ni?" Ga lala take dubansa, sannan ta ce, "Allah ya sawaƙe min. Ok, ashe ba kya son sanin inda suke. Ko kin manta yin hakan yana cikin aikinki ne?" Sadiya ta yi raurau da idanu tana dubansa. Duk wani salon mugunta ya sani. Duk abin da zai kuntata mata shi yake yi da sunan aiki. Ta sa bayan hannunta ta goge hawayenta. "Amma ai kai ba yaro ba ne, kana iya motsa hannunka da ƙafarka. Me yasa zan tsaya na kula da kai?" Duban fuskarta yake, musamman ɗan bakinta da take ta turo shi gaba. Sannan ya soma ƙoƙarin miƙewa zaune. "To miƙo min fulo." Baki a tura ta isa wajen fulon ta ɗauko, ya ɗan matsar da bayansa alamun ta saka masa a jikin gadon. Nan ma fuska ba walwala ta ƙarasa ta saka masa, ya ɗan jingina bayansa. "Sai me kuma?" Ta tambaya cike da ƙosawa. Juyawa ya gefen gado inda magani da gorar ruwa ke aje, ya ce ta miƙo masa. Babu musu ta isa ta yanda ya ce. "Saura kofi," ya faɗi yana dubanta. Nan ma ta sako ƙasa ta haura masa da kofin gilas. "Zuba min ruwan a ciki." Babu musu ta yadda ya ce, ta miƙa masa. Maganin ya ɗauka ya ɓalla ya sha, lokaci guda ya mai da kansa ya jingina a jikin filan, haɗi da lumshe idanunsa. "Zan iya tafiya?" Sadiya ta tambaya tana dubansa. Idanunsa a limshe yake faɗin, "Zan iya buƙatar wani abun, don haka ki tsaya a nan har sai na yi bacci. Amma idan ba kya son na kake kuma shi kenan, kina iya tafiya." Idanunta suka ƙara yin raurau, ta Ta koma gefe ta zauna ta takure cikin hijabinta, don ji take sanyin esin da ke ɗakin ya mata yawa, ga sanyin damuna. Hakan ya sa kan nata ya ci gaba da sarawa. Sun ɗebi lokaci a haka, yana nan kishingiɗe idanunsa a limshe. Sadiya ko sai rawar ɗari take tana daga can gefe a takure. Maganin da ke gefensa take kallo, wanda take da tabbacin na rage raɗaɗin ciwon kai ne. A hankali ta saɗaɗa ta ɗauko maganin da ruwa, ta ɓalli guda biyu ta sha, ko za ta ji sauƙin ciwon kan da ke damunta. Ma'azam yana jin ta, sai dai bai buɗe idanunsa ba, bai kuma ce komai ba, har ta dawo da maganin ta ajiye. Ta koma ta ci gaba da takurewa tana rawar ɗari. A hankali ta ji ciwon kan nata yana raguwa. Sai dai kafin ta yi wani aune bacci ya yi gaba da ita a nan inda take zaune. A hankali ya buɗe idanunsa sai ya ga ta yi bacci. Ya dubi maganin ya ga har guda biyu ta sha. Ya san dole zai mata ƙarfi sannan zai sa ta bacci. Ya mata ƙuri yana duba yadda ta takure tana bacci. A hankali ya miƙe ya isa ya ɗauko ta ya dada ita kan gadon ya kwantar. Ya rage sanyin esin, sannan ya soma ƙoƙarin cire mata hijab ɗin don ta samu ta yi baccin a sake. Wata irin faɗuwar gaba ya ji. Kasancewar duk English wears da abaya ya aje mata a wardrobe, hakan ya sa bata da wani tufafi sai su. Wata jan riga ce doguwa a jikinta, wadda ta ɗan kama daga ƙirji zuwa ciki, sai ko ƙasanta da ya ɗan baje. Ya yi saurin kau da kansa gefe yana jin zuciyarsa na kuma tsinkewa. A hankali ya limshe idanunsa yana faɗin, me ke damun ka Ma'azam? Kar kyawun jikinta ya ruɗe ka, ta riga ta rabar da shi ga wasu banzaye. Ita ɗin bata cancance ka ba. Dana hakan da ya sai ji zuciyarsa na masa zafi, da sauri ya janyo bargo ya rufa mata. Ya sauko daga kan gadon ya dawo nan ƙasa inda ya tashi, ya sake kwanciya yana limshe idanunsa. Sai dai duk rufe idon da zai yi kyakkyawar surar ta kawai yake gani. Ya miƙe zaune yana shafa fuskarsa da tafukan hannayensa, yana jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Me ke faruwa da shi? Ba dai sha'awar yarinyar nan yake ba. Kai, har abada. Allah ya kiyaye. Ya kuma limshe idanunsa. Jiya ya zaman ɗakin yana neman gagararsa. Ya miƙe ya buɗe ƙofar baranda yana shan iskar damuna. A lokacin ne kuma ƙarar cida na alamun hadari na haɗuwa ta ƙaru. Kankace me an soma ruwa kamar da bakin ƙwarya. Sai ya miƙa fuskarsa waje ruwa na zuba a kan fuskar. Idanunsa a limshe ko zai daina ganinta. Amma babu abin da ya canza, ita ɗin da yake gani. Ya yarda sha'awarta yake, sannan baya tunanin zai iya riƙe kansa. To amma ta ya zai iya haɗa jiki da fasika irin ta? Wata zuciya ta ce masa, ai kai ba fasikanci za ka yi da ita ba. Ka biya sadaki. Ka fanshe sadakinka. Ta saba a biya ta kuɗi ta ba da jikinta. Kai naka ta halattacciyar hanya za ka yi. Akwai igiyar aure har guda uku a kanta, wanda sun halatta maka ita. Ya buɗe idanunsa yana furzar da huci a hankali. To amma ta ya zai so tunkararta da wani abu irin wannan? Ai sai ma ta raina shi ta mai da shi ɗan hannu irinta. Ya saka hannayensa biyu ya shafi su masa da ke jiƙe yana maida ta baya. Zuciyarsa tana faɗa masa wannan ce damar da kake da ita idan baka so ta fahimci wani abu ya shiga tsakaninku. Ka je mata a cikin bacci, ba za ta fahimci komai ba. Kuma ma tunda an samu wanda ake zargi, shikenan za ku rabu da ita ne, ba za ta kuma dawowa cikin rayuwarka ba. Da wannan tunani Ma'azam ya dawo cikin ɗakin yana tuna siffarta da kuma ni'imtaccen ƙamshin da ya ji a jikinta. A cikin baccin ya riƙa sarrafa sassan jikinta, yana mamakin macen da ta gama yawon ta zubar kamar ta, amma jikinta bai saki ba. Komai nata zamzam, kamar dai na sabuwar budurwa wacce bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Tun daga nan jikin Ma'azam ya soma yin sanyi, yana jin zuciyarsa na masa wani irin rauni. Bai gama shan mamaki ba sai da ya zo shigarta, sai ya ji ta kirf, babu alamun ta taɓa tarayya da wani ɗa namiji. Cikin tsananin sanyin jiki ya tsaya cak ba tare da ya cika nufinsa ba. Ya ɗago yana duban fuskarta wadda har lokacin idanunta a lamshe suke alamun bacci take. Take ya ji bugun zuciyarsa ya ƙaru. To ko dai idan mace ta yi tarayya da wasu mazan, bayan wani lokaci idan ta jima ba ta yi ba, tana koma budurwa ne. Da kansa ya ba kansa amsa, a'a, ƙarya ne wallahi, sabo sabo ne. Ko da a ce bai san halittar mace a aikace ba, ya sani a karance. Bai san sanda bakinsa ya furta bajin ce fa. Cikin tsananin sanyin jiki ya miƙe kamar wanda aka zare wa laka, ya soma maida mata tufafinta. Sannan ya janyo bargo ya kuma rufe ta bayan ya gyara mata kwanciyarta. Sai ya koma ya zauna ya ƙura mata ido. Lokaci guda yana jin wani irin abu mai kamar tausayinta a can ƙasan zuciyarsa. Kalaman ɓatanci da wulaƙancin da ya dinga mata ya riƙa tunawa. To wai ba ta bin mazan ne ko kuwa me? Ko dai sharri aka mata? Wai me ke faruwa? Ya kuma tambaya kansa yana dubanta. Tabbas ya shiga ruɗani da rashin sanin abin da zai yarda da shi. A hankali ya miƙe daga kan gadon ya nufi banɗaki ya wankan tsarki. Ya dawo cikin ɗakin har lokacin tana bacci. Durowa ya isa ya ɗauko takarda da biro ya rubutu, ya linke ya aje mata a nan gefenta. Sadiya kan maganin bai sake ta ba sai wajajen ƙarfe 7 na safe. Ta miƙe ta ji idanunta sun mata nauyi, nan ta ganta a ɗakin inspector kuma akan gadonsa.
Take ta soma tunanin abin da ya faru a daren jiya, da ya sa ta zaman ɗakinsa da sunan bai da lafiya. Ta yi saurin miƙewa tana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Nan ta ga takarda ta faɗo. Ta miƙa hannu ta ɗauko tana addu'ar Allah ya sa takardar saki ne ya aje mata. Allah ya sa ta gama aikin kenan. Da wannan tunanin ta warware takarda. Take zuciyarta ta yi wani irin tsinkewa sakamakon abin da ta gani a rubuce. Thank you for taking care of me last night. Dare ne mai cike da ruɗani duk da cewar babu abin da ya faru. Amma dai duk da haka ki wanka ki tsarkake jikinki. Sai aka rubuta inspector daga ƙarshen note ɗin. Jikinta ne ya ɗauki rawa, ta ƙunshe bakinta da tafukan hannunta tana girgiza kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ita? Me inspector ya aikata mata? Ta sha magani ya sa ta bacci. Kenan inspector so yayi raping ɗinta lokacin tana bacci? Kankame jikinta ta so mai hawa yana zubo mata. Cikin tsananin rawan murya take furta, "Ɗan daba, ɗan daba. Me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka yi, ɗan daba?" Ta fashe da wani irin kuka tana kankame jikinta. Ya mata abin da ba za ta taɓa yafe masa ba. Ta miƙe tana kuka ta nufi ɗakinta ta faɗa ban ɗaki. Haka ta yi wankan tana kuka tana dirje ilahirin jikinta. Sosai take kuka tana jin tsanar Mu'azzam wadda bata taɓa yin ta ba akan wani ɗan adam. Bayan ta yi wanka ta yi alaula, ta yi sallah, har lokacin kuka take tana jin zuciyarta na mata wani irin zafi. Ya buɗe mata jikinta, ya kalle ta, har ma ya abin da ya ga dama da ita, alhalin tana bacci. Cikin ƙunar zuciya hawa yana zubo mata ta ce, "Ɗan fyaɗe, ka so ka min fyaɗe lokacin da nake bacci. Me yasa za ka yi haka?" Ta ƙarashe tana kuma sakin wani kuka, sannan ta miƙe ta goge hawayenta. Lokaci guda ta koma ɗakin nasa ta ɗauko takarda da biron da ya rubutu a kai. Can ƙasan rubutun tana hawaye ta rubuta masa ita ma. Ba zan taɓa yafe maka abin da ka min daren jiya ba. Bayan kasancewar ka ɗan kidnapping, kuma kai ɗan fyaɗe ne, inspector. Kai mai laifi ne, baka cancanci zama ɗan sanda ba. Kai ɗin ɗan ta'adda ne. Zan iya yafe maka komai, duk wannan cin mutuncin da wulaƙancin da ka min. Amma abin da ka min daren jiya, abu ne da ba zan taɓa yafe maka ba, har abada. Ƙarshen game ɗin ya zo, kuma aikin ya ƙare, inspector. Ta ajiye masa a nan, sannan ta miƙe ta nufi gate tana hawaye. Taɓɗija. Lallai Mu'azzam bana ka ɗebo da zafi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.